Kada malaman tauhidi shi kaɗai ne mafita. ‘Yan uwana ‘yan Najeriya, kada malaman social media su ruɗe ku, tauhidi shi kaɗai ne mafita. Na'am, ‘yan uwana ‘yan Najeriya, kada ku bari malaman social media su ruɗe ku, tauhidi shi kaɗai ne mafita. ‘Yan uwa musulmi, yana cikin hikimar Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta cewa mutum ɗan adam mukallaf ne, muhtar ne. Haka Allah ya riga ya hukunta. Duk ɗan adam, duk mutum mukallafi ne kuma muhtar ne. Allah ya halitta, ya samar da halitta, ya kuma ƙaddara duk abin da halitta za su yi. Saboda hikimarsa da baiwarsa da jin kansa, kuma sai ya sa mutum ya zama yana da zaɓi, kuma an ɗora masa takalifi, yi, bari. Kuna ya ganin wannan a fili cikin ƙissoshin da Allah ya bamu a wurare daban-daban cikin Alƙur'ani na uwayenmu guda biyu, Annabi Adam da Hawwa'u. Idan kuka dubi ƙissoshin da Allah ya bamu na Annabi Adam da matarsa Hawwa'u, za ku gano haƙiƙanin wannan magana cewa lallai mutum muhtar ne mukallaf, mukallaf ne muhtar. An ɗora masa ayyuka, an kuma ba shi zaɓi. Don haka dole mu san dan me Allah ya halicce mu, me yasa Allah ya samar da mu, me muka zo yi duniya. Sannan kuma idan duniya ta ƙare, ina za muna, ina za mu? Za mu haɗu a lahira a wajen Allah, zai kuma hisabi, ‘yan aljanna su je aljanna, ‘yan wuta kuma su je wuta. Don haka wannan ya nuna mana laifi, ayyukan asha, wanda shirka da Allah, hada Allah da wani abauta shine kan gabansu, shine matsalolin da suke jawo ma mutane jarabobi iri-iri, a shiga halin kakanika yi a cikin rayuwar nan ta duniya. Yin shirka da Allah, tarayya da Allah, hada Allah da wani a cikin bauta ita ce babbar matsalar da take shahuwar al'ummomi jiya da yau. Kada ka ƙara, kada ka rage, haka abun yake, sun yadda ko ba su yadda ba. Don haka duk wanda ya saba wa tauhidi, ya bar tauhidi, ya yi shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani, ya ci gaba da ayyukan asha da ayyukan sabo, to Allah ko zai ci gaba da kuntata masa rayuwa. Da kada ka je ko ina dan uwa, kada kuma malaman social media su ruɗa ka akan matsalar tsadar rayuwa a Najeriya. Wallahi babu abin da ya haifar da tsadar rayuwa a Najeriya. Ake ta ƙarin man fetur, tsaro yake ta taɓarɓarewa, ake ta shiga cikin halin ƙaƙanikayi, ga cututtuka nan, ga rashin lafiyoyi nan daban-daban, ga mutuwar fuju'a, ga abubuwa daban-daban suna ta faruwa a Najeriya. Amma 'yan social media, saboda rashin tsoron Allah, sai su gwada muku cewa gwamnati ce. Ta wannan ba gaskiya ba ne. Kada ku yadda su ruɗa ku. Wallahi babu abin da ya shigar da mu cikin matsaloli a ƙasar nan da sauran ƙasashen duniya face yin shirka da Allah da nau'ukan saɓon Allah da muke ciki. Wannan shi ya aukar da mu, ya samu cikin matsalar da muke ciki. In kana so gano wannan a fili, dubi kisa Annabi Adam. Duk da babu shirka a cikinta, ba haɗa Allah da wani. Annabi Adam ya rayu akan tauhidi, ya mutu kan tauhidi, iyalansa ma haka, sai dai abin da ya biyo baya cikin zuriyarsa. Amma ka ji lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya ce masa, "Shiga aljanna kai da matarka, ku ci duk abin da kuka ga dama." Daga nan sai ya ce, "Amma banda wata itaciya, banda wannan itaciyar." Kaga nuna maka dan adam mukallafi ne, ana ɗora masa ayyuka, yi, bari.
Ƙarshe me ya faru? Shaidan ya yi wa Annabi Adam wasu wasi, ya sa ya ci wannan itaciyar. Kaga ya nuna muhtar ne, yana da zaɓi. Ga takalifi Allah ya bashi karkayi, ga Iblis ya masa wasu wasi yi, yayi dan yana iyawa. To dan Adam, Allah da ya ce yi bari, yana iya yin abin da Allah ya ce ya yi, yana iya kuma barin abin da Allah ya ce ya bari, yana iya kuma yin akasin haka. In ko ya akasin haka, ya ƙi yin abin da aka ce ya yi, ya ƙi yin abin da aka ce ya yi, ya kuma yi abin da aka ce ya bari, shi kenan sai jarabobi da musibu su dinga zuwa wata bayan wata. Haka abun yake a tarihin duniya tun radda Allah ya ɗan adam. Da ko kayi abin da Allah ce kar ka yi, ka bar abin da Allah ce ka yi, shikenan sai musiba ta zo. Ya ishe ka dubi Annabi Adam, suna cin wannan itace shi da matarsa, sai kayan suka zube, sai ga su tsirara halitta ubangijinsu. Suka dinga kamo 'ya'yan itace ko ganyen itace suna rufe tsirecinsu. Sai ga kira daga Allah, ban hana ku ba. Bayan kira daga Allah sai ga kuma ilhama daga Allah ta su tuba, suka kuma tuba, suka ce Allah mun tuba, mun zalunci kanmu, sai Allah ka bi tubarsu. To wallahi 'yan Najeriya, abin da ke faru a kanmu kamar abin da ya faru ne ga Annabi Adam. An ce kada ya yi, sai jaraba ta biyo baya. Amma da ce Allah na tuba, shikenan sai Allah ka bi tubar shi, ya tsarkake shi, ya gafarta mashi, ya kuma ci gaba da karrama shi. To don haka tsadar rayuwa a Najeriya, taɓarɓarewar tsaro, sauran musibu, ku mu su muka ja. Sai mun tuba, sai mun daina. In ko ba haka ba, so man taɓi ne muke gani. Ƙarin man fetur so man taɓi ne, kuma ba laifin gwamnati ba, ba laifin Tinubu ba, laifinku ne ku 'yan Najeriya. Shirka da Allah, ayyukan asha, ayyukan laifuffuka sun yawaita a cikinku. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ku dubi kisoshin al'ummomi da yawa cikin Ƙur'ani da Allah ya bamu akan sabo, akan shirka da Allah. Wannan me ya haifar? Bari mu fara da Iblis, shedan. Ku dubi shedan, abin da ya biyo baya da ya saba ma Allah, ya kangare, ya ƙi bin umarnin Allah, sai la'ana da kore shi daga jinkan Allah ya biyo baya gare shi, ya kuma bi shi har alkiyama ta tsaya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, yan uwa, me ya ja Allah ya sa aka yi ruwan sama? Da Allah ya ce sama ta buɗe ruwanta, ƙasa ta bulbulo da ruwanta, ruwan sama da ƙasa suka haɗu aka halaka duniya gaba ɗai. Sai Annabi Nuhu da iyalinsa wanda suka bi suka yi imani da shi, da kuma sauran mutane da suka bi suka yi imani. Ga kisan nan Allah ya kisanta mana cikin Qur'ani. Me haifar da ruwan sama da ƙasa suka haɗu aka halaka gaba ɗai a duniya? Sai Annabi Adam. Me haifar da Allah ya aiko da iska mai tsanani ya halaka mutanen Adawa duk da ƙarfinsu da nuna isassu, amma iska ya halaka su, sai ga su matattu a bayan ƙasa. Abu na huɗu, yan uwa, mai halakar da Samudawa? Tsawa ce Allah ya sa aka yi daga sama, suka firgita, suka tsorata, suka faɗe matattu, duk suka halaka. Yan uwa, mai halakar da masu luwaɗi, waɗanda Allah ya juya ƙasarsu, ya musu juyin waina, juyin masa, ya ɗaga garinsu har sai da mala'iku suka ji ƙararsu a sama. Allah ya juyar da ƙasar, ya rufe ta, ya kuma aiko mata duwatsu, ya halaka su gaba ɗai. Me halakar da mutane Annabi Shu'aibu, inda Allah ya aiko masu da giragizai, suna tsammanin ruwa za a yi masu, suna ta farin ciki, suna annashawa, sai ga ruwan azaba suna saukowa, duk Allah ya halakar da su. ‘Yan uwa ‘yan Najeriya, wai me ya halakar da Fir'auna? Me yasa Allah ya nutsar da Fir'auna da mutanensa a cikin teku, ya halaka su dukkaninsu? ‘Yan uwa musulmi, kissar mutanen Suratu Yasin da Allah ya bamu Da suka kangare, suka ƙi imani, suka yi shirka da Allah, me faru a kansu? Su ma tsawa ce Allah ya sa aka yi musu gaba ɗai suka halaka. Abu na ƙarshe, mu kalli Bani Isra'ila tun daga cikin farkon Bakara har zuwa tsakiyarta. Allah yake ta ba mu ƙissar Bani Isra'ila. Al'umma ce irin mu 'yan Najeriya, mutane ne suna da shugabanni, mazansu da matansu, amma saboda saɓon Allah da shirka da Allah da ayyukan laifi, mu ji yadda Allah ya dinga gallaza musu, yana jarraba su da tsadar rayuwa da wahalar rayuwa da gallazawa da suka samu daga Fir'auna. Wannan kadai ya ishi ɗan Najeriya. Shiru ma Allah ya kyala mutane, babu jarrabawa, ba musibu, ba taɓarɓarewar tsaro, ba tsadar rayuwa, wannan ma musiba ce. Daka 'yan Najeriya, musibin da kuke ciki, tsadar rayuwa da kuke ciki, rashin tsaro da taɓarɓarewar tsaro da kuke ciki, hannunka mai sanda ne Allah ke muku. Dan da yawa mutum na ruɗuwa in an ƙyale shi yana abin da ya ga dama, amma da an taɓa shi, ta bakin Bahaushe, makaho bai san jarraba ku da wa'annan musibu. Ku daina zagin shugabanni, ku daina yarda da maganar malaman media, 'yan social media, wanda duk abin da ya faru a kanku a Najeriya su ce maku gwamnati, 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 suna mantar da ku.